Mu iyayensu, mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata. Na amfani da wannan dama, ina gaisuwa ta Musulunci ga mai martaba Sarkin Gombe da majalisarsa. Wani al'amura da jama'armu suke tabbarkowa wajen bayani da samun karɓa ta bakuncin Alƙur'ani, Allah ya ƙara maka martaba, ya ƙara wa fadar Gombe martaba, ya ƙara wa birnin Gombe da jihar Gombe albarka. Allah ya ƙara wa wannan ƙasa ta Najeriya albarka da nasara na har abada. To, wannan littafi dai, Alƙur'anul Karim, littafi ne na Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya saukar da shi zuwa ga cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce: "Inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Lalle wannan Alqur'ani yahdi, yana shiryar da talikai, lillati, ga hanyar nan, hiya aqwam, wacce yake ita ce mafi miƙewa har zuwa gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna Firdausi da rahamarka. Wa yubashshirul mu'minin, Allah yana albishir ga masu imani, mazanmu da matanmu, imanin Musulunci tare da aiki. Allazina ya'maluna salihat, mu'minai wanda suke aiki nagari. To, ranka daɗe, na farin cikin shaida maka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mai karantar da addinin Musulunci a birane da ƙauyuka da gidajen karkara da manyan gurare na jagorancin al'ummar Musulmi, fada-fada taku, tun daga mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran kuma sarakuna na Musulunci. Muna kuma wa'azi da yada wannan Alƙur'ani zuwa ga jagororinmu na wannan ƙasa har waje, wanda Allah ya ba su jagorancin al'ummar Musulmi, domin faɗakarwa da wannan littafi na Allah, wanda karanta shi, shi Alƙur'ani, da fahimtarsa da aiki da shi saboda Allah bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine lafiya da zaman lafiya ta duniya gaba ɗaya, shine lafiya da zaman lafiya da cin nasara gobe ranar tashi alkiyama. Allah ya mana waɗannan dace. Ranka ya daɗe, wayannan matasa da kake gani, wanda a bana yawan 'yan takaran sun kai mutum 112. Ga ɗaya daidai shigowarka yana karatu a mataki na izu 60, yana karanta tilawar. An ba shi ayoyi masu wuyar rubutawa in ba ga mahaddaci ba. Ya tashi a gaban duniya ya rubuta ayoyin da ka. An ba shi Alƙur'anin yana tafsirinsa da harshen Larabci, harshen da Allah ya saukar da Alƙur'anin. Wanda ya nuna faɗar da Ubangiji ya yi na cewa shi Alƙur'ani mai girma, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Lallai mu, inji Ubangiji, mu ne nazzalna dhikra, muka saukar da Alƙur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma tabbas mu, inji Allah, lahafizun, wallahi masu kiyaye Alƙur'ani ne. Ranka ya daɗe, ba don kiyayewa ta Allah da ya mana da addinin Allah, addinin Musulunci, Wanda su Sheikh Usman bin Fodio suka yi tajadidinsa a wannan nahiya, suka kafa daular musulunci mai cike da gaskiya da riƙon amana da tausayin na baya da ganin girman na gaba da yin aiki na neman halaliya, muka sami kyakkyawan gado. Yau ga wannan fada taku ta haifar da alherai ba iyaka. Kullum ba na manta ranar da na zo taya ka murna da kuma ta'aziyar mahaifi, na ce ka karɓi wannan sarauta da Allah ya baka gaba gadi. Allah baya kuskure, tunda shi ya baka. Muna addu'a Allah ya iyar maka. To ranka ya daɗe, gashi mun gani, gani na alheri. Kullum gaba-gaba kake cikin alheri da alfarma da yaduwar ilimi. Duniya kamar tafiyar dare da rana take. Wanda duk ya dubi wannan shekara ta bana ya san mu al'ummar musulmi mun yi karo da muguwar damuwa wacce makiya musuluncin ne suka jefa ta cikin duniya domin fada da musulunci. Muka koma ga karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da hailala da istighfari da salatin Annabi da addu'o'i ga karan kanmu da ƙasarmu da duniyar musulmi, Maka da Madina. Muka roƙi Allah ka buɗe mana haramaini, ka buɗe mana masallatanmu na Juma'a, ka buɗe mana zuciyoyin shugabanninmu, ka rinjayar da mu akan abokan gabanmu na kusa da na nesa, na fili da na ɓoye. To ranka ya daɗe, gashi Allah ya amsa, ga mu a birnin Gombe. Wannan farin cikin shaida maka, na yi kira ga 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, makarantar Alƙur'anin nan, don yadda kake ganin su nan takuba ne masu kaifi biyu, ga ilimin Alƙur'ani da hadisi da ilimin fiqihun musulunci, ga ilimi na sana'a na ilimin harsuna. Suna da harshen Larabci, suna da harshen Hausa, suna da harshen Turancin Ingila, wasu suna da harshen Turanci na Faransa, wasu suna da yaren China. Ranka daɗe, lokacin da muka yi motsa jiki a jihar Jigawa, kun ji yadda yaranmu suke jawabi da yaren mutanen China, yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To na ce ya kamata da gwamnatin Najeriya da sarakunanmu da malumanmu mu sake dabara, kar mu zamanto mai gaba da musulunci ne likitanmu, mu samu likitoci musulmi. Kar mu zamanto mai gaba da musulunci ne ɗan siyasarmu, mu sami 'yan siyasa musulmi. Kar mu zamanto masu gaba da musulunci ne masu sana'ar gininmu da zane-zanenmu da zayyana. To ya ishe mu shaida wannan masallacin wanda ranar buɗe shi ba kai ƙasa a gwiwa ba ka zo, zanen na musulmi ne, ginin na musulmi ne, kayayyakin da aka sayo na musulmin ne, sannan kuma mu musulmin mu muke sallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. To a yanzu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta lura an yi fatawa da ba daidai ba da sunan manyan likitocin duniya. Inda muka gane ba daidai ba ne, sun ce kar a yi sallah, sun ce kar a gaisa da juna, sun ce kar a yi zumunci, a yi nesa nesa. Muka ce wannan ya saba da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na yi kira ga matasa mahaddata masu ilimin kimiyya da fasaha. To a bana Mun buɗe ƙungiyar likitoci. A yanzu ga ɗaya daga cikin likitocin, Malam Sama'ila, shugabansu. Muna da likita wanda ya amsa aikinsa, wayansu consultant ne, wayansu suna aiki a asibitocin gwamnatin tarayya, wayansu suna yi a asibitoci masu zaman kansu, wasu a nan Najeriya, wasu a ƙasashen waje. To an yi wannan ƙungiyar, mun samu yanzu muna da likita sama da guda 300 ɗan Izala tsantsa. Yanzu wannan taron da muke yi, sun zo suna ta aiki, ga jagoransu. Sannan kuma mun yi kira mu tsaya da ƙafafuwanmu mu yi noma. Shinkafar Thailand ba za ta ɗauki Najeriya ba, shinkafa Amurka ba za ta ɗauki Najeriya ba, don ƙasarmu ta fi tasu dausayi, mutanenmu sun fi nasu basira. Don namu muna tare da Alƙur'ani da ya haramta ƙarya, muna tare da Alƙur'ani da ya haramta shan giya, muna tare da Alƙur'ani da ya haramta shan ƙwaya, muna tare da Alƙur'ani da ya haramta yaudara. Saboda haka daidai wannan lokaci nake kira ga mahalarta mai hankali da farfagandar Turawa, mai hankali da farfagandar wato Yahudawa. Duk ran da suka ga al'ummar Musulmi na ci gaba ko siyasar ƙasa an jagorantar da Musulmi, sai su ta soke-soke. Me misali, yanzu sun cika duniya a CNN da manya-manyan gidajen talabijin ɗinsu suna ta sukan Najeriya, wai ba tsaro. Alhali mu 'yan Najeriya ya kamata a ji daga bakinmu. Ni ɗin nan, ranka ya daɗe, da kake gani, na ga rashin tsaro ganin idona a 1911 an kawo mun hari a 'Yan Taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan. Amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce, a Yadin Buni aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Nyanya, dab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin Mai Martaba Sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan Musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe. Turawan nan da Yahudawa bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi. To ina ganin abin da suka kashe mana kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, a gwamnatin da ta riga shi, dubban mutane na Musulmi da Kiristoci da aka kashe, yawansu ya fi waɗanda yaran Turawan suka kashe mana a Borno a satin da ya wuce. Amma sai suna cewa gwamnatin Buhari ba tsaro, an kashe mutum 40 da kaza, an kashe mutum 80. To ina mutanenmu 604 rana ɗaya a Jos? Ina ɗarurrukan mutanenmu rana ɗaya a masallacin Sarkin Kano?
Ina fafarar da yaransu suka zo suka yi wa mai martaba sarkin Kano, suka kusa su kashe shi a cikin Kano? Me yasa gidajen talabijin ɗinsu bai faɗa ba? To ya ku matasa, ga likitoci kaman ƙasa, ga baristoci mahaddata kaman ƙasa, ga injiniyoyi mahaddata Alƙur'ani kaman ƙasa. Za mu jira Turawa su zo su ne masu ba da labarinmu, su ne masu sayar mana da makamai, ko za ku ƙera? Za mu jira abinci daga hannunsu ko za mu noma? Za mu noma. Ranka ya daɗe, a shekarun nan nawa da aka haife ni, a shekaran ma boko 1950, to a bana gona ta ta kaina, ba kuɗin gwamnati, na noma shinkafa. A yanzu wanda aka yanke aka cashe buhu 310. Na noma masara buhu 65. An fara roron wake, an cashe jiya, an aiko min an cashe buhu 4 a gonata ta hanyar Magama. To ya ku matasa, idan mai wannan shekaru zai wannan aiki, kufa mu riƙe noma, mu riƙe kiwo. Ina yaba wa gwamnatin General Muhammadu Buhari. Mun wuto lokacin da ba tsaro, ko mata ce take wucewa da leda bag sai mutane su yi ta gudu. An yi haka ko ba a yi ba? To yanzu ma ana yi. An yi lokacin da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci ya kasa zuwa ya yi jawabi a Eagle Square saboda rashin tsaro. A yanzu suna yi ko ba sa yi? Kai, mu ma talakawa, zamanin gwamnatin Buhari mun je Eagle Square mun yi wa'azi. An gani ko ba a gani ba? Saboda haka ku yi hankali da farfagandar Yahudu. Mu riƙe ƙasarmu da kyau. Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa SS ɗinmu, ina yaba wa tsare-tsaren gwamnati da ta yi don tsare ɓarayi, musamman 'yan hu ko Yahoo ake ce mata ko? Yahoo, masu sata a iska. Mu 'yan arewa ba musamman yadda ake sata irin ta 'yan Yahoo ba. To 'yan Yahoo sun karɓi kuɗin fatalwa, suna wa mutane sata, watakila a kudancin Najeriya ko a gabaci ko a tsakiya. To ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Kar a ɗauki kuɗin Najeriya a ba ɗan farfaganda, ba a ba Zamfara da aka kashe mana dubban mutane ba. Kar a ɗauki kuɗin Najeriya a ba 'yan farfaganda, ba a kashe mana, ba a baiwa mutanen Katsina da Sokoto da Borno da Gombe da Adamawa da Filato ba. Don an kashe mana mutane ba mu san iyakacinsu ba, duk da Turawa sun ƙi magana a kai. To in su ba su yi magana ba, ni ma in yi shiru ko in faɗa? Na faɗa ko ban faɗa ba? Allah ya ƙara maka martaba, Allah ya ƙara wa gwamna albarka. Matasa, banda zanga-zanga. Matasa, mai noma, mu yi kiwo. Wani ya ce, "Alhaji Sani, kai ma matashi ne?" Na ce, "Eh, matashin mai karatu ba." Kaga a nan idan muka bi ta tasu suka sa ku zanga-zanga, shin ba da zanga-zanga suka rushe Siriya ba? Waye ke so ya rushe ƙasarsa da kansa? To ga wani abu da zan baku, ku je ku gwada, ku kirawo yaran Ingila maza da mata, ku ce za ku ba su kuɗi su je su yi zanga-zanga a ƙasarsu, su ƙona ƙasarsu, ku ga ko za su yi. 'Yan Faransa in kun ce su yi zanga-zanga su ƙona Faransa, za su yi? 'Yan Rasha in kun ce su yi zanga-zanga su ƙona Rasha, za su yi? To da ku matasanmu da su, wa ke shan giya? To mai shan giya ya je ya tsare tasa ƙasar, mu masu shan madara, masu karatu Alƙur'ani, a ruɗe mu? In Allah ya ba zai yiwu ba. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da matasanmu lafiya. Allah ka zaunar da sarakunanmu lafiya. Allah ka zaunar da shugaban ƙasarmu lafiya. Allah ka tsare mu da 'yan Yahoo. Allah ka tsare mu da mayaudara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sai gari ya waye. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, a yanzu za mu kira mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ya yi mana addu'a. Sai Allah ya kai mu bayan sallar isha'i, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya a sashi na farko na masu tafsiri.
Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da sirri da ma'anonin da ke cikin Suratul Fatihatul Kitabi. Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na addini. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Ya Allah, mai martaba Sarkin Gombe tare da ainihin hakimansa da 'yan majalisarsa gaba ɗaya da suka halarci wannan taro na alkhairi wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir ya kawo wannan alkhairi a wannan jiha mai albarka. Allah, muna roƙonka ka sakawa mai martaba da alkhairi. Allah, yanda ya zo wannan guri lafiya, Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah, muna roƙonka Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran dukkan malamai da shugabanni da 'yan agajinmu a kusurwoyin ƙasa har da tsallaken wasu ƙasashe da suka zo wannan jiha, Allah muna roƙonka yanda suka kawo wannan alkhairi, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda aka fara wannan taro da bismillahi, Allah ka nuna mana ranar da za a gama da alhamdulillah. Mai girma gwamnan jihar Gombe da ya buɗe wannan taro da albarka, muna masa addu'a da shi da 'yan majalisarsa, Allah ya masu sakayya da alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi. Mai girma shugaban wannan aiki wanda malam ya naɗa coordinator da wa'innan alƙalai masu albarka da shugabanni daga jihohi duka, muna fata Allah ya maku taimako ya mana jagora. Fitintunu da ke faruwa nan da can a wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah muna roƙon ka kawo ƙarshen wa'innan kashe-kashe, ka kawo ƙarshen wa'innan fitinoni. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da Allah kowa ya zauna inda yake har mai martaba sarki da Fadilatu Sheikh da mataimakansa su fita tukuna, sannan sauran jama'a kowa sai ya je.
Yawwa, jazakallahu khairan. Za mu ɗora su a nan ɗin bari.